Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Afirka Gari ya Waye. Idan a yanzu ke tare da mu, shirin na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu mun shigo muku da bako tare da Umar, sai ka gabatar mana da bako. Barka da shigowa.
To barka dai Hawa. A masu kallon mu, a yau mun sake karɓan bakuncin Dr. Mubarak Ibrahim Mahmud, wato masanin harkokin tattalin arziki, marubuci, wanda kuma masanin harkokin ruwa da teku, wato da zirga-zirgar jirage a Najeriya, wanda kuma a jiya mun tattauna da shi akan abin da ya shafi harkokin tattalin arziki a Najeriya, ina matsalar take, inda ake samun kwan gaba kwan baya. Wanda suka kalli shirin a jiya da muka kawo shi a cikin dare, za mu ɗora daga inda muka dakata, amma kuma yau za a sake sanya shirin wato na jiya ɗin kuma da misalin ƙarfe 3 na yammacin yau. To dakta, muna maka barka da shigowa cikin shirin.
To madalla, barkanku dai.
Barka da shigowa.
To a dakta, jiya ka yi doguwar shimfiɗa akan inda matsalar Najeriya ta fara, har ake ganin cewa koyaushe tamkar haƙar mai wato ci gaban mai haƙar rijiya muke, musamman a fannonin ci gaba, inda ka nuna cewa ɗan Najeriya na son ci gaban, amma akwai wani tarnaƙi da yake kawo wato wannan cikas. Za mu so mu ɗora daga inda muka tsaya a jiya, saboda masu kallon mu jiya an yi ta wato fatan mu ci gaba, amma lokaci ya yi mana halinsa. To ina ga dakta, sai mu ce
To alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ma masu kallon wannan abin nan shiri barka da safiya. Kuma alhamdulillahi, mun gode Allah da ya ba ara mana lokaci da kuma rai har muka zo ga wannan shiri na ci gaban wannan shiri. Ko shakka babu, jiya mun ɗauko tarihi mai yawa mai kuma tsawo akan duk wasu yadda Najeriya ta samu kanta a inda muke yau, da har su 'yan ƙasan suke tunanin yaya aka yi muka samu kanmu a cikin wannan yanayi da wannan hali. A ko shakka babu, babu wani ɗan Najeriya da zai ce maka yana jin daɗi a halin da yadda al'amura ke tafiya, sai dai ko a yi ƙorafi, a yi tsegumi, kuma a yi fatan alkhairi. Jiya mun ɗauko tarihi, ko shakka babu, kuma mun dakata a inda muka samar da Najeriya tun babu Najeriya. Kamar yadda na yi maka bayani jiya, daman saboda girman irin matsalolin da Najeriya ke fuskanta, akwai buƙatuwa na mi ma wato bayanan wasu kanikanci. Dalili kenan da ya hana mu tafiya kai tsaye, saboda alal haƙiƙa akasarin wato ƙalubalen da ke fuskantar Najeriya, wato ƙalubale ne wanda suke da nasaba da asali, wato yadda aka faru. To baicin an samar da Najeriya, aka zo aka ɗinke kudancin Najeriya, wanda Turawa mulkin mallaka ke kira Southern Colonies and Protectorate of the Southern Nigeria.
To wannan kafin amalgamation kenan?
Kafin amalgamation. Ana ce masa Colonies and Protectorate of the Southern Nigeria. Bi ma'ana sansani shine colonies, protectorate kuma yankin da ke ƙarƙashin kulawan wasu gwamnatoci ko gwamnati, protectorate of the Southern Nigeria. Dalili da ya sa ya zama colonies, ai saboda akwai Oil River Colony a da, yankunan su Kalaba da yankunan su Wari ana ce musu Oil River Colony. Akwai kuma Colony of Lagos.
Ita Colony of Lagos, Lagos inda shugaban ƙasanmu na yanzu ya fito, shi Asiwaju. To ai da ana ce mata Colony of Lagos ne, domin su Turawa mulkin mallaka kawai Lagos ɗin ce kadai suka Suka riƙe.
Suka riƙe.
So kuma kowace na da administration ɗinta, bi ma'ana tana da masu zattarwarta ba tare da an haɗa su ba da na wasu yankuna ba. Haka zalika Kamaru, domin har aka ba da 'yancin, har aka yi amalgamation, ai Najeriya ke samarwa da Kamaru a dokoki.
Oh, to. Da cewa ƙarƙashin Faransa su.
Eh, sosai. Eh, sosai. Sai daga baya ne kuma aka sake wata zama da ya warware Kamaru daga
Daga Najeriya.
Najeriya. Baicin wancan zaman da aka yi a 1886 Ta Berlin.
A Berlin.
Ƙwarai da gaske. To amma alal hakika daga can kudancin sai da aka haɗe su na kuɗin wuri guda, sai suka zama Colonies and Protectorate of the Southern Nigeria. Aka haɗa shi Oil River Colony. Abin da yasa suke ce masa Oil River Colony, ana cire manja. Palm oil na daga cikin wato harkokin kasuwancin da ya hassasa fitina tsakanin Turawan mulkin mallaka na wannan lokacin wanda suka fito daga Jamus, Dutch, da Ingila, da sarakunan gargajiya na kudancin Najeriya, irin su sarakunan Okirika, sarakunan Opobo, sarakunan Boni, irin su sarakunan Nimbe a nan yankunan da ake da Ijo, ƙwarai da gaske.
Yankin Kudu maso kudu kenan.
Kudu maso kudancin Najeriya. To manja na daga cikin wato mafiya wato kayayyakin da ake fitarwa da ke samar da kuɗi
zuwa ƙasashe.
Ƙasan waje.
da wurwuri, wanda har Turawan mulkin mallaka sukan kawo jiragensu na yaƙi don su yi barazana a wannan zamanin. To kaga alal haƙiƙa wannan Oil River Colony din sai da aka haɗe shi da irin su Colony of Lagos, kana sai aka samu Colony and Protectorate of the Southern Nigeria. To haka zalika ita Arewa ba haka ne ba. Ita Arewa daman sun zo sun same ta ne kusan a haɗe take, saboda sun samu gwamnatoci, tsari na siyasa, tsari na daulatul Uthmaniyya, irin su kuma daular Kanem Borno.
Wato saboda daular Usmaniyya ta kafa.
Kaga wa'annan dauloli ne masu tarihi. To saboda haka dalili kenan da yasa da suka tashi shigo arewa, indirect rule suka shigo da shi, domin in suka ce za su yi direct rule, bi ma'ana mulkin kai tsaye irin wadda aka yi wa kudancin Najeriya, ba za a zauna lafiya ba. Za a ci gaba da yaƙi, kuma ba dole ne ya kasance suna da kuɗin da za su tunkari wannan yaƙin ba.
da za su
To ai za ka iya tunawa jiya da muka ɗauko labari tarihin nan, su Germany su suka warware faɗar da ke tsakanin Ingila da Faransa a Afirka. To ai dalili da aka wannan kasa-kasan kasafta wa'annan yankunan na Afirka.
Da aka kasa ƙasashen a
To ai ita Jamus daman tana da wani ɗan alaƙa na kasuwanci da Ingila. Ka lura da kyau, lokacin da muke da Oil River a nan kudu maso kudancin Najeriya,
A Bayelsa kenan.
Ya wasu yankunan Bayelsa kafin a kirkire ta, wasu yankunan River State, Old River State za mu ci.
Oh, to na'am.
Old River State.
Eh, haka.
To a wannan wato lokacin ai da 'yan kasuwan Dutch, wato bi ma'ana 'yan Doce, su kusan kasan kuma su ma wasu yanki ne daga cikin mutanen Jamus, kabilar Jamusawa. To ai da su da Ingila kusan tun tarihi daman tare suke tafiya kan kankan a harkar kasuwanci, saboda wata alaƙa tasu can ta zamanin dada na sarauta da suke da. To alal haƙiƙa ka lura da kyau, ko kamfanin da ta fara samar da ɗanyar mai a Najeriya, ai shi baturen Aishal Dasi sunansa. Eh, to bature ne ɗan Dutch. To kaga abin da ya kawo Ɗinkewa kenan tsakanin Ingila da Dutch.
Dutch.
Shi yasa za ki ji ana cewa Anglo-Dutch Royal Shell kamfanin.
Wato sunan wannan kamfani na Shell daga asalin sunan shi.
Daga asalin sunan shi wannan baturen ne. Shell Darcy.
Aka ciro shi.
Anglo-Dutch. To alal haƙiƙa a arewa sun samu komi a haɗe. To saboda haka sai arewa ta zama kai tsaye kawai ita ma sai suka ce colonies of and protectorate of northern Nigeria. Ita arewan ba ta zama protectorate da wuri ba, saboda indirect rule
aka yi mata.
Aka yi Mata.
aka yi mata. Domin in suka ce za su yi mata ba keren kai tsaye, ko shakka babu ba zai abin nan ba. Kuma an samu gudunmawa daga sarakuna masu yawa daga arewacin Najeriya, har taimako suka ba masu turawan saboda yarjejeniya irin ta zaman lafiya da suka yi da wa'annan sarakunan, saboda ci da harkokin kasuwancin yankunan su gaba.
To amma dakta, me yasa ba a yi tunanin kasafta Najeriya kashi biyu ba, ɓangaren arewaci da kudanci, duba da irin yadda al'adu da ɗabi'un mazauna ɗin ma ya saba?
Kamar irin su Eh to, kamar yadda muka ɗauko jiya, ai zan na yi bayani na ce daidai da muka zo za mu dasa aya jiya, na kawo wasu bayanai cewar a tsarin su Turawa masu zuwa su karfa-karfa da babakere a kan ƙasashen wasu, su suna da wato tsari guda uku ne na irin waɗannan mulkin mallaka. Akwai tsari na colony of trade. Wannan tsarin shine sansanin da aka kafa sa kawai sabida a zo a riƙa ɗiban ma'adanan ƙasa da kuma amfanonin da zai riƙa ci da su masana'antunsu da manyan kamfanoninsu masu ƙere-ƙere gaba, wanda duk abin da suka sarrafa sai su dawo muku da su, kuma dole ku karɓe su ku kuma saya a irin farashin da su suka ƙaƙaba muku.
Suka sa.
To kaga shi ko ashe colony of trade ɗin nan dole wajen kafa shi sai an yi wasu irin engineering haɗe-haɗe wanda da gangan za a haɗa waɗannan abubuwan a takure su a wuri guda saboda su riƙa haifar da a'a irin biyan bukatunsu.
don su riƙa haifar da matsala. Oh, to na.
E, sabida ai duk wani yanki da za a kafa shi a matsayin colony of trade, da ma'ana sansanin da zai riƙa ci da masana'antunsu da wato duk wasu irin sinadaran da suke buƙata, to ai ba a cika son wannan wurin su zama suna da yadda za su juya kansu gaba ɗaya. Idan har kana da yadda za ka yi, za ka buƙaci wani? Ba zai yiwu ba. To ashe ko dole a samar da wasu irin tsarin da zai riƙa sawa dole za ku riƙa buƙatar ɗauki da taimako. In ba haka ba, za ku zo ku samu yalwa, ku samu natsuwar da har kimiyya da fasahan ku zai faɗaɗa kuma ya bunƙasa, kuma ku zo ku wato asalin ku gawurta.
Eh, ba tare da kun jingina da kowa ba.
To ai ba a son ku gawurta.
Ikon Allah.
To sabida haka dole a tsarin wannan colony of trade din, ka lura da kyau, duk yankin da ake da colony of trade har yau akwai zaman lafiya a wannan ƙasashen. Bari in lissafo maka su. Congo colony of trade ce. Nigeria colony of trade ce. Ghana colony of trade ce. Ghana tana zaune lafiya?
A'a.
Ga dai ta nan ƙaramar ƙasa ce.
Sosai.
Amma a yanzu kundin balan da Ghana ke fama da shi na tattalin arziki, wallahi duk yawan matsalolin Najeriya ba ta fama da irin waɗannan matsalolin. A yanzu haka suna hanyar zuwa Bankin Duniya a ran kuɗi, saboda kusan suna cikin wani irin tarnaƙaƙi. To har ila yau mu ci gaba da dubawa ga irin su ƙasashen Angola, ga dukiya, ga ƙoshi, ga yunwa.
Su ma yanzu sun ma sha gaban Najeriya
a wajen matsaloli.
Sosai.
Kuma sun fi mu yanzu ma a wajen fitar da man.
Eh, haka.
Amma ka duba irin matsaloli.
To kenan yana nufin har yanzu Najeriya ba a ci gaba da sayar da wani ma'adanai ba domin ci gaban ƙasan.
A'a, ai Najeriya ma'adanan da take da su kusan duk duniya samun ƙasar da za ta yi kankankan da Najeriya gaskiya sai an sake bincikawa.
To.
To amma alal haƙiƙa ai yana daga cikin dalilin da ya sa tun design ɗin farko aka yi ta a matsayinta na colony of trade ɗin.
Saboda sun ga alfanun da ke.
E saboda ai abin zai koma ba kai tsaye ba ne, zai koma ta sunkuru ne za a riƙa ɗiban ma'adanan.
Eh.
Alal misali, mu kalli nan Abuja.
Na'am.
Nan Abuja akwai sa'ilin da jami'ai suka ritsa da wasu jama'a masu ɗiban ma'adanan ƙasa masu mahimmanci a cikin ƙasar Najeriya. Ƙasar Najeriya ma kusa da inda
A tsakiya, eh. Eh.
Birnin tarayya.
birnin tarayyar ƙasar ke. To saboda haka akwai abin da muke cewa rangers, wanda da inda za mu duba shekarun da suka shuɗe irin su 80s, 70s da early 90s, akwai wannan wato rangers ɗin da Najeriya ke da su, wanda su ne kamar 'yan sandan daji. Su ba a samun su sai duk inda ake da kamar game reserve, forest reserve da kuma special reserve areas. Da akwai irin waɗannan yankunan.
Yau duk babu su waɗannan.
Game reserve wato wani keɓaɓɓen yanki da ake ajiye dabbobi masu mahimmanci.
Sosai.
Forest reserve wani keɓaɓɓen yanki da ake ƙoƙarin a raya itace masu mahimmanci wanda muke ce ma wasu ma economic trees muke ce musu.
Itatuwa. Tabbas.
Bi ma'ana itace masu daraja a tsari na tattalin arziki. To sai kuma wato special reserve areas, wanda dazuzzuka ne ga sunan na gwamnati wanda an ajiye su ne saboda gaba. To duk waɗannan yankunan dole ya kasance akwai wato 'yan sandan dajin nan, wanda ba sojojin Najeriya ne ake buƙata su riƙa gadin daji ba.
Gadin.
Gadin
Saboda Najeriya tana da yawa, tana da girma, akwai matsaloli daban-daban kala-kala waɗanda take fama da su, wanda dole sojojinmu su zama suna cikin barikokinsu ne. Kuma in duk lokacin da ya kama wani abu ya taso, irin special mission na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma duk wani abu in ya taso a wasu ƙasashen Afirka, Najeriya ita ce ƙasar da tafi kowace ƙarfi da girma a Afirka.
Za ta je ta Eh.
Yadda ake irin a juyin mulki da kama karya na mulki a wasu ƙasashen Afirka, Najeriya tana da a cikin ƙarƙashin tsarin abin nan Majalisar Ɗinkin Duniya, tana da wannan damar da kuma alfarmar da za ta yi amfani da irin waɗannan wato yarjejeniyar na duniya ta je ta kai ɗoki ko zaman lafiya a waɗannan ƙasashen.
Sosai. To.
Saboda kowace yanki a duniya haka kurin ba za a samu waɗanda ba su da irin wannan manyan ƙasashen da su ne za su riƙa ba da jagoranci a kan harkokin wannan nahiyar ba. Kamar yadda misali kamar ƙungiyar haɗa kan ƙasashen nahiyar Turai suke, EU, kamar yadda misali America take taka rawar gani a wajen kawo zaman lafiya a wasu yankunan da take da wato abin nan interest, kamar yadda misali Saudiya ta yi a ƙasar Yemen misali, yankin ta ne.
Eh.
Kamar yadda misali Rashiya misali ta ga kamar misali akwai barazana tsakaninta da wasu ƙasashen haɗin kan gamayya haɗin kan Turai, nahiyar Turai, saboda haka za a yi mata maƙarƙashiya, dole ta ɗauki wani mataki.
Turai.
To ya Allah ko matakin da Rashiya ta ɗauka daidai ne ko ba daidai ba ne, wallahu a'alam, wannan ya rage ma ita Rashiyan da kuma sauran abin nan ƙasashen duniya su
Lafiya.
Ƙasashen duniya.
zauna su yi muhawara da kuma sauransu akan irin wannan al'amari.
Eh.
Amma alal haƙiƙa a kaga dai ga misalai iri-iri kala-kala, kamar yadda Najeriya ta yi ma South Africa a lokacin da ake da apartheid, sanda aka yi musu babakere da ƙarfa-ƙarfa, ake nuna musu wariya ta launin fata tsakanin Turawa Da wato baƙaƙe.
Fata.
Mm. Haka ne.
To kaga wannan kamar wannan shine kusan irin wato rawan da ya kamata Najeriya ta riƙa takawa
Takawa.
Mm.
da sojojinta da kuma jami'an tsaronta. Amma ba mu zo cikin gidanmu mu koma yaƙi da juna ba. Misali, mu duba irin wadda ya kasance na garkuwa da mutane, ka ga mutane guda, ƙabila guda, addini guda suna kashe juna.
Mm. A guda. Mm.
Wannan ko ka san akwai wani abu wanda ba wanda gaskiya ido ba
Abin da
Kamar akwai lauje cikin
zai iya akwai
kan ce eh, yawa lauje
naɗi kenan.
madalla madalla, kaga ya riga ya wuce tunani, ya wuce hankali.
cikin naɗi ƙwarai.
Wanda hasali ma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Janar Muhammadu Buhari sai da abin yau ba shi mamaki da wahala wajen fahimtar me ke faruwa.
Mm.
Wato an kasa shawo kan lamarin kenan.
Ƙwarai, a matakinsa fa na shugaban ƙasa wanda ya san abin da dukanmu nan ba mu sani ba,
Ƙwarai kuwa.
gida da waje.
Mm.
Amma sai da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi mamaki, ya ce to abin akwai wato ɗaurin kai. Ka ga Bahaushe da Bahaushe yana garkuwa da kuma kashe juna, ka ga Bafulatani da Bafulatani. Muƙaddara ma in tsakanin manoma ne da makiyaya, kaga kowa yana kare wasu hanyoyi ne na rayuwarsa.
Mm. Eh, haka ne.
To amma wannan ya wuce ma wannan tunanin. To kaga wannan wasu abubuwa ne wanda in mutum ya zauna ya duba, za ka ga cewar wato ita colony of trade, za ka ga a duk yankin da aka kafa ta.
Gaskiya ne.
Ka duba Peru, ina suke yau?
Gaskiya.
Ke Peru misali ne, misali ce ta colony of trade a abin nan nahiyar America. Ka duba su Argentina, ina suke yau a tattalin arziki? Tangal tangal suke. Ka duba irin su Mexico, wanda a wayannan, ka duba Brazil, ga arziki, ga ƙoshi, ga yunwa.
Duka su ma to
Ita ma colony of trade ce.
Ta Ingila ko ta Amerika?
E, ita Brazil colony of trade ce ta Spaniya.
Okay.
Oh, to na.
Shi yasa ai za ki fahimta suna yaren nan na Sifananci haka.
Eh, suna yi.
Mm.
Brazil.
Na'am.
Haka ne ko?
Sosai.
To alal haƙiƙa, to har ila yau in muka zauna muka diba har ila yau, za ka ga cewar duk waɗannan misalan da na kawo maka babu ɗaya da yau za ka ce yau ana alfahari da su.
Eh, ƙwarai. Mm.
Kana nufin kenan dukkan ƙasashen da suke da ma'adanai ba a eh.
Irin wannan tsarin na colony of trade masu ma'adanai ne.
Tabbas.
To har ila yau da kuma wannan trade ɗin aka shigo aka yi wa mutane mulkin babakere bayan an hana wato kasuwanci na bayi. To tun da an hana ta nan, to bari mu ɓulla ta nan.
To.
Tabbas.
To alhamdulillahi, Allah ya kawo mu wannan zamani, tun da Allah shi ke zamani.
Mm.
Kuma dole zamani zai zo kuma zai gushe.
Mm.
Ya kuma zo ya gushe, amma an bar baya da ƙura.
Mm. Na'am.
Sosai.
To alal haƙiƙa tsari na biyu na wannan mulkin mallakan shine colony of
Mm. Eh, muna da ɗan ƙarancin lokaci, watakila nan cikin mintoci 3 ko 4 zuwa eh,
to madalla. To madalla, tsari na biyun shine colony of state.
na'am.
Colony of state su yankuna ne da su turawan mulkin mallakan suke da interest mai ƙarfi a cewar mutanensu su je su zauna a yankunan, amma kuma sun fahimci mutanen yankunan za su iya samun 'yancin kansu kuma za su iya yin su ma abin da suke yi nan gaba.
To, to.
To sai suka yarjejeniya mai ƙarfi da wa'annan irin jihohin, ba su sake su gaba ɗaya ba.
Mm. To.
Yarjejeniyar nan, ko da kun zo kun yi ƙarfi a duniya, to dole fa za mu ci gaba da zama ƙawaye,
Na gane.
za mu ci gaba da zama masu ra'ayi iri ɗaya. To su ne colony of state, kamar irin su Amurka, kamar irin su Australia.
Su duk colony of state ne su.
Colony of state ne kamar yawa, ka fahimta?
Eh, to, to,
Madalla. Kamar irin China. To China saboda bambancin jinsi da bambancin harshe sai shi yasa suka balle. Kuma suna da tsarin siyasa na communism wanda ba irin na demokradiyya ce tamu ba.
to, to.
To shi yasa suka balle.
Eh,
Amma America fa, kaga ai tafiyar suna zuwa daidai da, amma ka duba ko ita kanta Ingila Da ta yi mulkin mallaka, ai har gobe ta ƙi sakin tsarin mulki na gargajiya.
eh.
Har gobe sarkinsu shine shugaban ƙasarsu, saboda babu tsarin da ya kai wannan tsarin.
Oh, babu.
Babu shi.
To.
To amma in ba za ku iya ba, to kuna iya runguman demokaradiyya, musamman yankunan da babu adalci. Ba za a samu daidaituwan tsarin siyasa da adalci tsakaninsu ba. To na ukunsu su ne colony of settlement. Yadda na ma bayani jiya cewar ita mulkin mallaka ya faro ne ta immigration da migration, hijira. To da gangan su Turawa suka sa mutanensu suka yi hijira zuwa South Africa, zuwa abin nan Canada, zuwa irin su wasu yankunan duniya. To wa'annan su ne colony of settlement. To su ma inda za mu duba wa'annan ƙasashen lafiya lau. Yau 'yan Najeriya suna guduwa daga ƙasanmu su koma Canada, su koma Australia.
su koma
Ita ma colony of settlement ce, ita hybrid ce Australia da kuma South Africa. Duk akasari 'yan uwanmu, misali Inyamurai 'yan Najeriya, ina suka fi zuwa Afirka? South Africa.
South
Saboda ta fi nan Najeriya tsari na tattalin arziki.
To Dakta, gashi lokaci ya mana karanci, duk da muna so mu ji.
Za mu dai zo har yanzu wata da ka sake dawowa Abuja, tunda kai mazaunin Iko ne, mu sake gayyatan ka don mu tattauna.
A sake wani zama.
Muna godiya ƙwarai.
Muna godiya ƙwarai da shigowa zauren namu. To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, duka duka inda hirar namu ya kasance kenan da bakon namu yau. Da fatan za ku kasance da mu a safiyar na gobe da misalin ƙarfe 8 don jin yadda labaran namu za su kasance. A madadina Hauwa Aliyu Balasa da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato Dr. Mubarak Ibrahim Mahmud, wanda kamar yadda muka bayyana masani ne na harkokin tattalin arziki da tarihi, kuma masanin teku da harkokin zirga-zirga, sannan marubuci ne na littattafai musamman daban-daban da ya wallafa a Najeriya akan abin da ya shafi wannan tsare-tsare na tattalin arziki da harkokin teku da makamantansu. A madadin Mr. Suleiman da Pamelarin wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Daniel ya sada mu da ku. To ku tare mu a gobe rana ta ƙarshe, wato ta Juma'a a wannan mako, don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye. Anan muke ban kwana da ku. Ma'assalam.